Assalamu alaikum. Lallai duk abin da ka ga har ya kai ga Omologo yana farin ciki, lallai kai ka san cewa haraji ne aka tara. An tara haraji mai yawa a wannan abin da ya tashi daga Agusta zuwa September. Wato a yau ɗin nan ina son mu buɗe mu tattauna akan FAAC allocation na wannan watan Satumba, September kenan. Na ce Satumba a Hausance kenan, amma September 2025. Yana da kyau ana bibiya domin kada a mai da mu garori a wannan ƙasa. Mu ba garori ba ne, ba za mu yadda mu zama garorin ba. Kuma za mu tambaya, za mu tambayi reasonable and relevant question. Wato kamar kun biyo ni bashi, me ake nufi da FAAC? Wato FAAC wato wata kwamiti ne wanda an bar masu aikinsu a wannan ƙasan. Wato aikinsu shine su raba duk wani haraji da aka tara, abin da ya tashi daga local government har zuwa gwamnatin tarayya. Su ne suke raba wato duk wani harajin da aka tara, revenue da aka tara, ya kai ga kowa. Ya suke raba tare da wani kundin tsari, wata formula kenan. Wato abin da suka yi distributing na wannan wata, sun yi distributing almost 22 point, sorry, 2.2 trillion naira. 2.2 trillion naira aka raba, suka raba tsakanin federal government, state government da kuma local government. Amma abin da suka tara, wannan shine total disbursement. Gross revenue, abin da suka tara gaba ɗaya, abin da aka tara gaba ɗaya wanda ma'aikatan an san haraji su FIRS da sauransu dai, tax abin nan officers da sauransu, abin da aka tara gaba ɗaya tsakanin August zuwa wannan September shine an tara almost 3.6 trillion naira, 3.6 trillion naira. Amma deductions, an samu deductions, definitely za a samu deductions. Wato na farko akwai abin da ake kira cost of collection. Wannan shine kuɗin tarawa. So an cire almost 124 point 839 billion naira. You understand? Sai kuma na biyu akwai transfers, interventions da kuma refunds. Wato kuɗin sauya ajiya da tallafi. An cire 1.28 trillion naira, trillion naira. Amma kamin mu ci gaba, kowa ya je ya binciko, kowa ya je ya binciko. Ba haramun ba ne ka je ka yi tambaya ko ka je ka binciko abin da jiharka ta samu, abin da jiharka ta samu. Idan ka binciko a kowane jiha kake a faɗin Najeriya, sai ka rubuta mana a comment section. Eh, wannan ya nuna cewa you are a responsible citizen. In ba haka nan ba, za mu danna maka cewa label na cewa kai blind follower ne. Allah kiyaye. Wato zan buɗa mana yanda aka yi wannan rabon a kowane mataki, daga matakin tarayya, jiha da kuma ƙaramar hukuma. Wato federal government ta samu, ta ɗau kaso 810 billion naira approximately. Na farko kenan. State government sun samu kason 709 billion naira approximately. Local government sun samu almost 522 billion naira approximately. Sai kuma jihohin da ake cire, ake zuwa haƙon wato ma'adanai kamar crude oil, an ba su, an ƙara masu akan abin da za su samu, an ƙara masu 13%. Wannan shi ake kira derivatives. Sun samu, za a ƙara raba masu 183 billion naira approximately. Lallai muna jan hankalin arewacin Najeriya a yi ƙoƙari a zauna. Muna da ma'adinai da dama da yawa, amma ba za mu ba da dama mu fara amfanan kanmu ba. Eh, mu fara amfanan kanmu ba. Kwanakin baya na ji labari za a yi wani summit. Muna fata in dai har za a yi wannan summit dai abu ne mai kyau. A yi ƙoƙari a mai da hankali a ga cewa wannan summit ɗin ya kasance successful. Ka yi ƙoƙari ka yi sharing wannan bidiyon domin amfaninmu gaba ɗaya. Ni ne naku Right Comrade Hanafi Saidu, that's a political commentator and social activist. Peace out.